Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana wala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Lokacin da suka wuce mun yi magana akan salatin Annabi alaihi salatu wassalamu da shar'anta shi, da shekarar da aka shar'anta salati, ita ce shekara ta 5 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam, a ayar da take cikin Suratul Ahzab. Mun yi magana akan mahallai da gurare da bigirai da ya kamata a ambaci sunan Annabi alaihi salatu wassalam ko a yi masa salati. To yau da taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala za mu yi magana ne akan falalar yin salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. To abinda za mu fara da shi na farko shine ita ayar wadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ita wannan aya wacce ta ɗauki ya ayyuhallazina amanu, to ya ayyuhallazina amanu a cikin Alƙur'ani an ambace ta ne guri 89, amma kowanne da ita ake farawa ya ayyuhallazina amanu. Wannan ayar ita kaɗai ce aka sa ya ayyuhallazina amanu a tsakiya. Sai da Ubangiji ya fara bayani ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. To a nan labari Ubangiji ya bamu, labarin kuma da janabi guda biyu. Farko shine Allah subhanahu wata'ala ya ce mana yana yin salati ga Annabi alaihi salam. Na biyu shine ɓangaren mala'iku masu daraja, ya ce suna masa salati, suna salati ga Annabi alaihi salam. Sannan abun kulawa ko mala'ikun kansa Allah ya musu idafa ta tashrifi, ya girmama su don cewa ba ce na lahu wal mala'ikatu ba, sai ce na lahu mala'ikatahu. Wannan raɓa su ga Ubangiji da iyi subhanahu wata'ala girmama su yi saboda albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai da ya fara faɗa cewa yana yi subhanahu wata'ala mala'iku su ne. Sannan kuma ita jumlar kanta tana da wato sadriyatul ismiyatul sadri fi'liyatul ujizi ko ajizi. Farkonta suna ne, tsakiyarta kuma aiki wato fi'ili ne. Saboda haka abu ne dawwamamme kuma wanda yake ci gaba ba ran da zai tsaya. To Ubangiji yau nan kuma sai ba da umarni guda biyu, ce sallu alaihi sannan wa sallimu taslima. To wannan shine nuna mana girman salati na Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ce yana yi kuma ya raɓa mala'iku gare shi, ya ce suna yi, sannan kuma ya umarci muminai akan su yi salati. Duk lokacin da ya ayyuhal ladzina amanu ta zo, daman za a san abin da zai biyo bayan ta, ko umarni ne ko hani ko kuma irshadi ko nusarwa. To da haka Ubangiji ya umarni a yi salati ga Annabi alaihi salatu wassalam kuma a yi masa sallama. To don haka wannan ya shine abu falala na farko da za mu gane dangane da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine buɗe salati da kalmar Allahumma. Ita kalmar Allahumma lafazi ne na Larabci, ma'anarta shine ya Allahu, ya Allahu. To amma ya ɗin ita aka canja, aka sa almim almushaddada, wato mimi wadda ake wa shadda, humma min akhiril ismi, wato a ƙarshen suna, zidar iwadan min harfin nida, an ƙara ta ne iwad, wato a madadin harfin nida, ba badali ba ne. Shi badali shine ka cire harafi ka mai da wani mahallinsa, amma iwad shine ka cire harafi ka sa wani ba a mahallinsa ba. To saboda haka mimin mushaddada iwadun ne min harfin nida.
A madadin harfin, wato harafin kira take. Sannan yana cikin khasa'is lafazil jalalati. Lafazil jalalati shine Allahu. To khasa'is ɗinsa shine ana iya cire harfin nida'i ya, sai a mai da madadinta da ma mai shadda, kuma a sa ta a ƙarshen haƙuri ɗin. Sannan kuma shi suna ne da wato aka keɓance shi da shiga harfin nida'i a cikinsa, wato harafi na kira, tare da kuma a bar lamu ta'arif, wato za a bar alif da lami a ciki, ka ce ya Allahu. Amma duk sunan da ba shi ba, ba dama ka bar lamu ta'arif. In ka ce Ar-Rahmanu, tunda za ka zo ka sa ya, ba za ka ce yar Rahmanu, sai ce ya Rahmanu. Ar-Rahimu, in za ka sa sai dai ka ce ya Rahimu. Al-Gafuru sai dai ka ce ya Gafuru. Amma Allahu shine yake karɓar ya'un nida'i kuma a bar al a ciki.